Assalamu alaikum masu kallon mu a wannan tasha mai suna Mai Wake TV. Za mu yi wannan bidiyon ne domin isarwa da jama'a saƙonni. Saƙo na farko shine ba da haƙuri ga jama'a cewa wannan satin ba za a samu damar sako muku episode 4, wato kashi na huɗu na shi wannan shiri mai daɗi da yake nishaɗantar da ku. Hakan ya faru ne sakamakon shirye-shirye da muke yi domin inganta abubuwan da kuma daɗa daɗaɗa muku kamar yadda kuke ta ba da ra'ayoyinku akan yadda abin da yake tafiya. Sannan muna muku albishir da cewa wannan tasha ce wacce take ta karkata ga matasa da sababbin fuska, domin me? Domin ba su dama domin ganin irin basirarsu da hikimar da Allah ya ba su. Mafi yawansu marubuta waɗanda suke yawanci sun samu horo a wannan fage ko karatu ko kuma shi suke karanta ko suna ci gaba da karantarsa. Wannan tasha an yi ta ne domin irin waɗannan mutanen, kuma cikin ikon Allah mutane da yawa waɗanda suke sha'awar irin wannan al'amari insha Allah za su samu dama in sun ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu. Da yardar Allah wannan tasha tamu za ta kawo canji da kuma taimako, sannan da buɗaɗawa mutanen da suke adibai waɗanda su muke aiki da su, wato literaries ko kuma artists da aka sani. Saboda wannan tasha an gina ta ne kacokam domin irin waɗannan mutanen, domin ba matasa dama domin su nuna basirarsu da hikimarsu, da kan masu taka rawa jarumai actors da actresses zuwa kan marubuta masu hikima da masu basira da masu zalaka wanda Allah ya huwace musu. A ci gaba da tara, sannan kar a manta sunan shirinmu Wuf, ko ka ce Wuf da Hajiya, saboda labari ne wanda yake na ƙayatattun hikimomi ko kuma hikimomi na waɗanda suke sababbin marubuta masu zalaka wanda duniya yanzu ne take sanin su, za su ba da irin tasu gudunmawa sakamakon horo da suka samu. Sannan akwai wani shiri waɗanda sun ari irin wannan sunan namu, ko kuma mu ce sun saci wannan sunan namu, wannan daban yake da namu, namu ya bambanta da nasu. Kowa ya je ya yi nasa, ba wanda za ka hana kowa ya je ya yi nasa, amma namu daban, nasu daban. Wannan shine.